Ko kun san cewa mace na da ikon ba da dama a mata CS, abin da ake kira consent? Ba ma CS kaɗai ba, mace za ta iya ba da dama a mata duk wani surgery da take buƙata. Ba wai dole sai mijinta kaɗai ne zai iya ba da wannan daman ba. And za ta iya ba da wannan daman matuƙar na farko ta kai shekara 18, wato ta zama adult. Na biyu, tana cikin hayyacinta, wato she is fully conscious of abubuwan da ta kai. Na uku, tana da cikakkiyar lafiyar da za ta iya yanke wannan hukuncin. So tana da lafiyar da za ta iya zaɓa a mata aiki ko kuma ta zaɓi cewa ba ta so a mata aiki. Matuƙar ta cika waɗannan abubuwan guda uku, za ta iya ba da dama, za ta iya sa hannu ta ce, "Ni wance na yarda a min CS, a cire min baby." Ba wai dole sai mijinta ya amince ko ya ba da dama ba. Sa'annan kafin ta ba da wannan daman, ba wai mace kaɗai ba, duk wani wanda za a yi ma surgery, kafin ya ba da dama a mishi surgery akwai buƙatar a mishi bayanin abubuwan da za su iya faruwa a surgery. Za a mishi bayanin abin da zai amfana da shi idan aka mishi wannan surgery. Za a kuma yi mishi bayanin abubuwan da za su iya biyowa baya mara daɗi bayan an mishi surgery, kamar risks da kuma complications associated da wannan surgery da za a mishi. Duk za a mishi bayani dalla-dalla domin a bashi dama ya yanke hukunci cikin sani, ya zaɓa cikin sani cewa yana so a mishi ko kuma baya so a mishi. An yin wannan bayani yana da matuƙar muhimmanci har ga ma'aikatan, saboda ko da bayan an yi aikin wani abu ya biyo baya, mutum ya zo ya ce maybe an mishi abin da bai ci ba da all those things. So kun ga sai da aka maka bayani kan duk wani abu da zai iya biyowa baya, duk wani abu da zai iya faruwa, kuma ka ji ka gani ka ce ka amince a maka. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci idan za a mutum wani aiki, wani surgery, a tabbatar an mishi bayani yanda ya dace. Idan ma ba a maka ba, kana da daman da zaka tambaya, okay, a gaya ma abubuwan da za su iya faruwa, saboda ka yanke hukunci cikin sani, ka ba da dama cikin sani, abin da ake kira informed consent da Turanci. To kusa idan za a mace CS ko kuma kowane irin aiki, kowa ma dai za a yi ma, akwai kuɗaɗen da ake kashewa. So kafin mace ta bada dama a mata, tabbatar cewa tana da kuɗin ko kuma tana da waɗanda za su mata covering kuɗin. Saboda mafi yawancin mata abin da ke hana su bada dama da kansu a musu aiki abu biyu ne, ko dai rashin sanin cewa za su iya bada dama ko kuma rashin kuɗi. Wasu sun san cewa za su iya bada dama amma ba za su iya bada ba, saboda in ma sun bada dama mijin zai ce ba zai biya ba, ba su da kuɗin da za su biya. Wasu kuma suna da kuɗin da za su biya amma ba su san cewa su kansu za su iya bada daman a musu aiki ba. So saboda haka yake da matuƙar muhimmanci kafin ki bada dama ki san cewa kina da kuɗin da zaki biya in ma ya ce ba zai biya ba, ko kuma kina da waɗanda za su biya kuɗin a miki aikin ko da a ce mijin naki ya ce ba zai biya ba. Nigeria tana daga cikin ƙasashen da suke da high maternal mortality rate, wato yawan mutuwa na mata lokacin da suka je haihuwa, wanda haka yana da alaƙa da rashin yin abin da ya dace lokacin da ya dace. And on top of all of this, sai mace ta zo haihuwa asibiti, an duba an tabbatar da cewa lallai tana buƙatar a mata CS, sai kawai mijinta ya kalli mutane ya ce shi bai yarda a mata CS ba, shi bai amince ba. Abin yana bani mamaki tsakani da Allah, saboda kai dai baka san matsalar nan ba, ba shi ka karanta ba, wanda ya san kan lamarin nan ya ce ga abin da ya dace a yi. Haka kawai dan ra'ayinka sai ka ce wai kai baka yarda a matarka CS ba, like. And the funniest part is wasu lokutan ba ma mijin ne zai ce bai amince a matan CS ba, dangi ne, wasu daga cikin dangi. Kawai wani can daban ko kuma wata can daban suna can zaman zaman su, ke kina nan kina shan baƙar wahala ga abin da za a miki, kawai mutum ya buɗi baki wai shi bai amince a miki aiki ba, a barki ki haihu da kanki, like what? Another thing is ya kamata ku sani cewa haihuwa duk haihuwa ce. Da wacce ta haihu da kanta da wacce aka ma CS duk haihuwa suka yi, kuma duk ɗaɗa ne. So ba wani maganar CS aka mata bata san zafin haihuwa ba. In ji wa? Wa ya ce waɗanda aka ma CS ba san zafin haihuwa ba? Wasu kawai ba wani matsala ba komai, tun kafin cikin su ya isa haihuwa za su yanke shawarar cewa su fa ba za su haihu da kansu ba. Sun yanke shawarar cewa CS za a masu. Kawai da lokaci ya za su zo su kwanta a cire musu bebin su, su ci gaba da sha'anin rayuwarsu. So CS ba wai ciwo bane, ba wani abun tashin hankali bane, ba wani matsala bane. Kawai an cire miki bebin ki ta CS, wannan ta haihi bebin ta, that is the only difference, amma ba wani abu bane.